Jama'a masu kallon wannan tashar tamu mai farin jini, Ƙauran Gwandu Talabijin. Kamar har kullum yadda muke kawo muku rahotanni daban-daban a cikin faɗin jihar Kebbi da kuma kewayenta. Yau ma mun kawo muku rahoton wata ƙungiya mai suna Ƙaura Gida-Gida. Wannan ƙungiyar ta Ƙaura Gida-Gida sun fara da gudanar da rabon abincin da suka yi alƙawali kamar haka. Inda suka fara rabon abincinsu a yankin Maƙera a garin Dallatu, garin Guraguri da kuma garin Damana. Haka zalika kuma shugaban wannan ƙungiya tare da magoya bayansa sun yi jawabi akan cewa wannan aikin alkhairin da suke yi ya samu asali ne ga mai gidansu Alhaji Umar Buro, jagoran siyasar jihar Kebbi, ƙane ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Inda wannan ƙungiya ta Ƙaura Gida-Gida ta samu jagorancin ɗan majalisar wannan yankin, Alhaji Hassan Umar na Maroko.
Haka, a Kebbi ana maganar ɗaga yatsa biyu. Gona Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Dibiti ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga kan na mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
SNG ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Dakta Tunga ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
In haka ga Dallatu da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga A Isuru da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Ga ɗan Majan Gwandu da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Bello na Haliku ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa
Sunan ƙungiyar Ƙauran Gwandu Gida Gida.
Ƙaura Gida Gida.
Ƙaura Gida Gida. To, ya ba da tallafi ne ga mutanen Guraguri, ga matan Guraguri, kuma ga hina an kawo su Alhaji Hassan na Maroko sun zauna za su bayyana wangara taro da an kai a ba kowa alherin da Ƙauran Gwandu ya yi na gida gida. Ƙungiyar Ƙaura Gida Gida. Insha Allah ga yana an tara kaya kuma za a raba, sai Allah sa ba kowa nashi wanda duk a cikin ga zai samu wanga wani insha Allah.
Kamar yadda kuke gani nan, ƙungiya ce ta Ƙaura Gida Gida wanda ke fafutuka wajen tabbatar da cewa alkhairi nan da ake kira ma ƙaura alkhairi kuma ya kai ko ya kai lungu da sako, ya kai birni, ya kai ƙauye. To shi yasa muka ce sai mun taso da ƙafafunmu tare da jagorancin Honorable Hassan na Morocco ya jagorance mu domin yanki ne ya zo ya yi muna iso ga mutanen garin Guraguri, mu tabbata mun kai alkhairi da ya kamata. Da kuma jagorancin jagoran siyasar jihar Kebbi, Alhaji Umar Idris Kuro. Ya ce mu zo mu tabbatar da mun kawo wannan alkhairi a gare ku. Alkhairin yanzu an ka fara wannan so mataɗi ne. Mun ce mu zo mu gani da kanmu, mu ga yadda yanayin mutane suke, mu ga abin da suke buƙata, mu kawo musu wannan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ƙaura Gida Gida. Alkhairi.
Honorable Hassan na Morocco. Raba kayan Gwandu, shin jama'a kun shaida an raba kaya? Ban ji ba. Ga dai raba kaya. Ranka ya daɗe.
Yau matan garin Guraguri, ku shaidi alheri mai girma gwamna da matan shi da ƙannan shi. Ba su mance da ku ba, irin fafutukar da kun kai kun ka zaɓe su. Sun ka ce a fara wannan farawa ce kamar da ciyaman ya faɗa. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na alheri. Duk wanda ya zo don ya yaudare ku, kada ku yarda da shi. Kun san mu, kun san gidajenmu.
Hassan na Morocco.
Ba a cire.
Mun zo a gurguje
ne tashi bisa. Kun ke ce mana ita.
Don da kun yi ganin mutane ya da misali. To amma yanzu dai ba mu ci a komi, sai dai mu yi hankuri. Don abin ya zo muna haka. Amma ba mu so haka ba. Gaskiya. Idan haka wanga abu da kun ka taho muna, to mun yi maraba kuma mun ji daɗi. Kuma ka yi magana ta ƙaura, lalle ƙaura gida ne na.
Mun samu, mun ji daɗi. Ya yi amarmari, mun ji daɗi. Ya ba da taulahi, mun ji daɗi. Ya ba ɗiyanmu, ya ba jikoki, mun gode. Allah ya biya shi, Allah ya ƙara mai biyu, Allah ya ƙara mai nauyi.
Kungiya ta mai girma Kauran Gwandu, wato Ƙaura Gida Gida, wanda yake tallafi na an ka shirya mu mata. To in Allah ya so ba zai tsaya ga mata ɗaya ba, in Allah ya so program ɗin har maza sai ya iske in Allah ya so. Don haka don Allah muna buƙatar haɗin kai ga uwayenmu mata. Don Allah duk wanda an ka ba tallafin ta cikin natsuwa ta ɗan koma gefe, wata ta shigo ita ma a bata, yadda za a yi abin ba sai kowa ya wahala ba. Kuma muna godiya ƙwarai bisa ga irin haɗin kan da kuka ba mu. Waɗannan 'yan ƙungiya, muna yi muku fatar yadda Allah ya kawo ku a cikin garin Guraguri lafiya, Allah Ubangiji ya maishe ku gida lafiya.
Inda wannan ƙungiya ta Ƙaura Gida Gida ta samu jagorancin Honorable Hassan na Maroko, wanda shine ɗan majalisa na wannan yankin. Kana kuma ya yi jawabi akan cewa kamar yadda mai girma gwamna da matan shi suka yi ma mutanen wannan yankin alkawali na cewa za su kawo musu abinci a lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma taimako da abubuwa makamantan haka. Gashi kuma Allah ya ƙaddari sun fara kawo wannan aikin a garin Guraguri, garin Dallatu da kuma Damana. Wannan rahoton kenan daga Abdulhamid Muhammad, Ƙauran Gwandu Talabijin.